Dole mu fito mu yaƙi waɗanda suke zanadika, waɗanda suke fakewa da kafirci a rigar musulunci, suna cin zarafin Allah, suna cin zarafin manzan Allah, suna cin zarafin addinin Islama, suna cin zarafin musulmi, kuma wai da rigar musulunci. Na gani da idona, ba dan babu lokaci ba da na samu wanda yake jingina ga wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi, ya ce duk wanda bai imani da Inyas Allah ne ba kafiri ne. Kai wanda ma ya ce Inyas Allah ne ya rage masa mukami. Saboda haka wai tuntuni aka riga aka yi Inyas Allah ne, ballantana kuma wai a yanzu. Sannan ya kirkiro sunaye wai a dinga faɗa, a dinga koyawa mutane su dinga faɗin shi, asma'ullahi husna ne na Inyas, shine zai yi maganin musibu da ake ciki. Daga cikin su duk za ku ji wato misalin soki burutsunsa. Sannan wani kuma yana zaune akan kujera yake yana jin alƙalamin kudura da ake rubutawa a kunnensa yake, kuma in ya ga abin da bai masa daidai ba zai gaya wa Allah, wannan gurin bai min daidai ba, Allah canja. Wannan sanadika kenan a cikin musulunci suke. To wannan ko kirista ne yana faɗin wannan magana? Ko kirista ne yana faɗin wannan magana ya jama'a khair? Sannan akwai wani wanda yake cewa Allah ya ɓoyewa wani wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ilimi, yake da Muhammadu kakka gaya wa kowa wannan ilimin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. A 'yan uwa musulmi, a taken wannan karatu kun ga mun sa cewa me yasa 'yan izala ba sa jin tsoron Allah. Duk girman mutum, duk dogon gemunsa, duk farar gemunsa, ba shi da adala na musulunci. Makaryaci ne, fasiki ne, fajiri ne. Musamman in abu ya haɗa da makiyansa wanda ya bayya son su, shi ne ba bayya son su, ba Allah ba ne, ba manzan Allah ba ne, a'a, sai ya da abin ya zama baki kirin, kuma ba zai saya yayi bincike ba, kawai zai hau mimbarin manzan Allah ya faɗi abin da ya ga dama, babu adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sannan Allah ya ce ya fallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yanzu mu ɗauko maganganu guda biyu. Ku gane wannan malamin fajiri ne, fasiki ne, ba shi da adala. Wanda Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah yana cewa ko da makiyinka ne kai masa adalci. In abu ya hada ka da makiyinka to ka tsaya ka yi adalci, ka tabbatar da magana sahihi, sannan ka fito ka gaya wa duniya. Allah ya ce idilu wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Saboda kawai ba ka son mutane, kawai saboda ƙungiyar ku ba ɗaya ba ne, ka yi musu yarfe da kowane irin abu. Kuma inda za a samu irin wannan abubuwan a cikin gidanka sai ka kauce, ka rufe idonka, ka kawar da bakinka, ka yi shiru ka zauna. Yanzu saboda muhimmancinsa za mu ɗauko maganan da ya yi na ƙarshe. Ce akwai wani wanda yana zaune a kan kujera, ya ce wai shi yana jin alkalamin kudura in yana rubutu, in abin ma in bai yi masa ba zai ce a canja masa. Wannan ita ce magana ta biyu, amma na kawo shi saboda muhimmancinsa. Sannan kuma akwai magana ce wai wani yaro ya ce Shehu Ibrahim duk Allah ne, duk wanda ya ce ba Shehu Ibrahim kaza ba ya kawo shi ma za mu zo kansa. Amma yanzu za mu ɗauko maganan Sheikh Alhaji Shatima Hujjatul Islam. Ya ɗauko shi yake cewa wai wani yana zaune yana cewa a duk wanda wai yana zaune yana cewa wai yana jin alkalamin kudura, in abu bai yi masa ba sai ce a canja.
To shine a nan Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To saboda kaga wautanci da dabbanci, gashi kato dandandal amma ba hankali, wawa ne, jahili ne, kawai kiyayyar ta motsa, saboda haka bari ya ɓata mutane. Wani abun a social media ka gani, kuma ga wannan malami ka gan shi, in baka san shi ba sai ka ce to dala waye ne wannan malami, ka tambaya. Idan ka tambaya, in ka nemi numbansa za ka samu, in baka nema ba ma ka nemi pejinsa. Kawai sunansa in aka gaya maka, in ka yi dialing za ka ga pejinsa a cikin Facebook. In ka gani sai ka dubi irin rigan da ya sa da hulan da ya sa na wannan ranar da ya karatu, ka yi sacin, ka sauko, ka ji ka ɗauko karatu. Shin an yi haka yake nufi? Ko wannan maganar dassi aka yi masa, ko yanke aka yi masa? Sai ka saurara daga pejinsa full zancen, kai bincike. In kuma kun son samu ne, ka neme shi, ka kira shi, ka yi magana a kai, kafin ka zo ka hau mimbarin manzon Allah ka yada karya, ka yada shiririta. Amma saboda kai fasiki ne, fajiri ne, ba ka son wasu, shi yasa bari ka yada alfahasha, bari ka ci mutuncin wasu, bari ka zagi wasu. Shi yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, sai Allah ya ce fatabayyanu, to ku bayyana, ku je ku yi bincike, ku je ku yi bincike. Saboda me? Fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. Za ku waye gari fa ku zo abinda ka zo ka faɗa a social media akan mimbari, ka ga yawa al'ummu dubbai sun tafi da wannan abin, kuma alhali wannan abin ba haka yake ba, la min ba'idin wala min qaribi. To yanzu ƴan uwa bari mu sa muku ainihin zancen da shi Hujjatul Islam Sheikh Alhaji Shatima yayi akan wannan magana. Dasewa aka yi zancen, wasu makiya Allah, makiya manzon Allah suka dace zancen, sai suka cire inda yana cewa manzon Allah yana ya ce din, suka cire, sai suka ɗauko inda yake cewa ina jin alkalamin kuduran, aka yanke iyanan aka ɗauko zancen. Kuma da yake jahili ne tafkeke, hadisi ne na manzon Allah, da yana da malanta yana jin zancen da ce a ai wannan hadisi ne na manzon Allah, yanke zancen nan aka yi. Amma da yake dakiki ne dandandan kato, ba wani hankali, ga farin gemu, wawa, amma sufaha'ul ahlam. Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu bari mu sake danna muku shi zancen nashi ku ji shi, sannan tukunan mu ɗauko zancen Alhaji Shatima don ku ji.
Dole mu fito mu yaƙi waɗanda suke zanadika, waɗanda suke fakewa da kafirci a rigar musulunci, suna cin zarafin Allah, suna cin zarafin manzan Allah, suna cin zarafin addinin Islama, suna cin zarafin musulmi, kuma wai da rigar musulunci. Na gani da idona, ba dan babu lokaci ba da na samu wanda yake jingina ga wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi, yace duk wanda bai imani da Inyas Allah ne ba kafiri ne. Kai wanda ma yace Inyas Allah ne ya rage masa mukami. Saboda haka wai tuntuni aka riga aka yi Inyas Allah ne, ballantana kuma wai a yanzu. Sannan ya kirkiro sunaye wai a dinga faɗa, a dinga koyawa mutane su dinga faɗin shi, Asma'ullahi husna ne na Inyas, shine zai yi maganin musibu da ake ciki. Daga cikin su duk za ku ji wato misalin soki burutsunsa. Sannan wani kuma yana zaune akan kujera yake yana jin alƙalamin kudura da ake rubutawa a kunnensa yake, kuma in ya ga abin da bai masa daidai ba zai gaya wa Allah wannan gurin bai min daidai ba, Allah canja. Wannan sanadika kenan a cikin musulunci suke. To wannan ko Kirista ne yana faɗin wannan magana? Ko Kirista ne yana faɗin wannan magana ya jama'a khair? Sannan akwai wani wanda yake cewa Allah ya ɓoyewa wani wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani ilimi, yake da Muhammadu kakka gaya wa kowa wannan ilimin.
To yan uwa yanzu kun ji wajen. Na ɗauko zancen ne Saboda a sake ji. To yanzu zan samu ku asalin zancen da Sheikh Alhaji Shatima ya yi, Ibnu Maulana Sheikh Abubakar Almaskin Alyarwawi. Ka gane ko? Ga maganan inda aka yanke kuma ga maganan inda full yake. Amma saboda kiyayya da ya ɓata wasu, kuma wannan shine izala, wannan shine wahabiyanci. Yanzu wannan in banda ka kama a aske wannan gemu, me amfaninsa? Makaryaci, fasiki, fajiri. Kafin ka hau ka gaya wa mutane magana, ka tabbatar wannan mimbarin ba nan wasa ba ne, mimbarin manzon Allah ne. Amma yanzu duk wanda ya gaya musu wayannan mutane a gabansa, ya gaya musu karya, sun tashi sun tafi. Wanda ya saurari wannan zancen a social media, ya gaya musu karya, ya tashi ya tafi. Sannan kuma zan yi masa garwaye wannan maganan da ya tuhuma wanda ba haka ba akan Alhaji Shatima din, shehinsu Shehi Ibnu Taymiyya shi ya ce ya gani yana ji. To kuma a nan shin malam zai yi adalci a ƙarƙashin faɗin Ubangiji, faiza qultum fa'dilu walau kana za qurba? Zai fito ya sitsine wa Ibnu Taymiyya, ya ce dole a yaki masu wannan zindikanci, ya tsitsine masa, ko kuma shiru zai yi? Amma yanzu bari mu ji magana ta Alhaji Shatima ɗin. Ga shi ne yan uwa, ga full zancen.
Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja. Ma'aikin ne fa yake cewa sun ma'uri jabi, an kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja. Ma'aikin ne fa yake cewa sun ma'uri jabi, an kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja. Ma'aikin ne fa yake cewa sun ma'uri jabi, an kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam. Na kai matsayin da nake jin motsin alkalamin kudura.
La ilaha illallah. Kaddara kudura.
Alkalami da ake rubuta kaddara. Na kai matsayin da nake jin motsinsa.
Masanin gaibu kenan.
In abin bai yi min daɗi ba, sai in cewa Allah a canja, kuma a canja.
To dan Allah yanzu wannan ai ya kamata a ce masa malami. Kawai abin da ka ji a social media ba za ka saya ka yi bincike ba, ka hau mimbari ka yi kudu ba a kai, saboda ba ka son wayannan mutane, saboda ba kwa son ba ka kana gaba da wayannan mutane, kawai ka shafa musu kashin kaji. Dala da nabi, ina adala, ina da Allah ya cewa wala yajrimannakum shan'an ala qaumin, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ina yake? Ina da Allah ya ce ya yi fallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Gashi nan wanda aka sa red aka yi cancel shine inda aka dase inda aka faro zancen. Ma'aikin ne fa yake cewa ya karanta hadisin sannan ya fassara shi, hadisin mi'raji ne. Sun ma'urija bi, sai da aka yi mi'raji da ni ya kai matsayin da har yana jin alkalamin rubutu. Sai aka yanke wannan gurin, aka sa gurin da yake cewa na kai matsayin da ina jin alkalamin rubutu, na kai matsayin da ina jin alkalamin rubutu, in ko aka rubuta in abin bai yi min ba in canja. Sai aka ɗauka wai shi Alai Shatiman ne yake magana, saboda wani fajiri fasiki makamancinsa ya yi wannan magana kuma abin ya yi masa daɗi, sai ya hau mimbari ya yi huɗu ba a kai. Maimako ya zaya ya yi adala, ya yi bincike, ko ya nemi wannan mutumin, shin wannan zancen ya yake, ko ya je shafinsa inda karatun yake ya ji from A to Z. Wannan shine adalci. Shi wannan shine adalci. To gashi nan duka biyu. Yanzu dala me zai gaya wa mutane? Wannan karyan da ya yada ga al'umma, yaya zai yi da wannan a ranar kiyama? Ya zai yi da wannan fajirci da fasinki da karya da ya yada? Sannan kuma mu dawo gashi nan abin da yake so ya zagi Sheikh Alai Shatima na gashi a cikin gidansu ga Madarijus Salikina. Saboda haka malam, za ka fito ka sissine wa Ibnu Taymiyya, ko kuma saboda kai fasiki ne za ka yi shiru? Ga Ibnu Taymiyya yana cewa shi yana ganin lauhul mahfuz. Shi kuma a can manzo Allah ya ce summa urija bi, hatta aka yi mi'raji mustawan da zai iya yaji alkalamin rubutu. A ina ake rubutun? A lauhul mahfuz ne ake rubutu, a lauhu ne ake rubutu. To shi Ibnu Taymiyya gashi ya ce yana kallon lauhul mahfuz don abinda kake so ka gaya wa Sheikh Alai Shatima, to ga a cikin gidanku me za ka faɗa? Gashi nan a shafi ta 393. Suma ahbaran nasu wal umara sanata isnataini wa sab'amiyatin lamma taharraka tatar wa kasadu sham. Akwai lokacin da tatar suka nufi Sham za su yi yaki. Anna da'irata wal hazimata alaihim wa anna zafra wa nasra lil muslimina. Yace lallai kuwa za a karya a tatar kafirai, nasara tana ga musulmai. Wa aksama ala zalika aksara min 70 yaminan, sai da yaran sai saboda sama da 70 Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mu za mu yi galaba a wannan yaƙin. Sham ita za ta yi galaba akan wannan yaƙin. Masu hankalin cikinsu suka ce fa yaqulu lahu kul insha Allah. Ibnu Taymiyya ka ce insha Allah, ya kake ta ransa abin da baka sani ba gaibu ne. Yace a'a, ka gane ko? Fa yaqulu insha Allah ta haqiqan la ta'alikan. Yace wallahi insha Allah dole ma Allah sai yayi, dole sai Allah yayi. Wannan haka yake zancen, dan tabbatarwa zancen insha Allah, ba wai dan ina kwakwanto ba. Wa sami'tuhu, sai na ji yaqulu zalika, yana ce fa nan kala falamma aksaru alayya, lokacin da aka yawaita mini, kultu sai nace la tuksiru kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz. Da aka yawaita masa da cewa a'a duk da haka dai kul insha Allah, ka ce insha Allah, sai ya ce kai kar ku dame ni, wannan maganan da nake faɗa haka Allah ya rubuta a cikin lauhul mahfuz. Ibn Taymiyyah kuma tsakaninsa da manzon Allah wajen shekara 700 ne. Yace kuma babu wannan magana a nassin Qur'ani, babu wannan magana a hadisi. Me yake tabbatarwa? Ibn Taymiyyah ya ga wannan magana ne a cikin lauhul mahfuz. To yanzu sharrin da kake so ka yi wa Alai Shatima, to gashi a cikin gidanku. Idan ka haihu ka fito ka sittinye wa Ibnu Taymiyyah dan iska ne, fajiri ne, fasiki ne, ya zai ya ce yana kallon lauhul mahfuz? Ya tabbatar ya ce dole za a yi nasara akan wannan yaƙin. Yaki kuma an fito da manzon Allah ma An karya rundunar musulmai. Gashi yakin Uhud, kafirai su suka yi galaba, akwai manzon Allah a cikin su, ga sahabbai, amma shi yana rantsewa cewa su za su yi galaba a wannan yaƙin, kuma ya ce Allah ne ya rubuta a cikin lauhul mahfuzu. To kai dakiki, to ka fito ka kawo mimbari kuma ka sisi ne wa Ibnu Taymiyya. To yanzu mun gane kai adali ne, dan Allah ya ce fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Kataba Allah ta'ala fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karrata wa anna an-nasra li juyushil islam. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Madarij Salikina. To mu dawo a gurguje maganansa ta farko, don wannan magana fadirci da yake a cikinsa shi ya sa muka sake dawo da na biyun zuwa na farko. To yanzu ga maganan da yake faɗa cewa an cewa Shehu Ibrahim Allah.
Dole mu fito mu yaƙi waɗanda suke zanadika, waɗanda suke fakewa da kafirci a rigar musulunci, suna cin zarafin Allah, suna cin zarafin manzan Allah, suna cin zarafin addinin Islama, suna cin zarafin musulmi, kuma wai da rigar musulunci. Na gani da idona, ba dan babu lokaci ba da na samu wanda yake jingina ga wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙoƙi, yace duk wanda bai imani da Inyas Allah ne ba kafiri ne. Kai wanda ma yace Inyas Allah ne ya rage masa mukami. Saboda haka wai tuntuni aka riga aka yi Inyas Allah ne, ballantana kuma wai a yanzu. Sannan ya kirkiro sunaye wai a dinga faɗa, a dinga koyawa mutane su dinga faɗin shi, Asma'ullahi husna ne na Inyas, shine zai yi maganin musibu da ake ciki. Daga cikin su duk za ku ji wato misalin soki burutsunsa. Sannan wani kuma yana zaune akan kujera yake yana jin alƙalamin kudura da ake.
To ga magana da ya ɗauko cewa wai wani ya ce Shehu Ibrahim Allah ne da sauransu. To da Allah yanzu misali, a je a nemo wanda ya ce Shehu Ibrahim Inyass Allah ɗin nan, shin ya kai a yi misali da shi a cikin ɗarika? A je a ɗauko shi. A tunani na ma ina wani yaron nan na Kano ne, Alhaji Hanisi ne ko waye ne, ina ji kamar shi ne wanda ya kawo wasu sunaye wai na Shehu Ibrahim ne, wai ai karanta wannan maganganun sa ne. Amma duk da cewa ni ban taba jin sa ya ce Shehu Ibrahim Allah ne ba shi din. To wai irin wayan nan su kake kafa hujja? Mu fa in mun tashi kafa muku hujja, Ibnu Taymiyya ya kai a kafa hujja a cikin wahabiyanci, ya kai a kafa hujja. Yanzu shi na ɗauko maka, kuma yanzu ma zan sake ɗauko maka Ibnu Taymiyya yana da akidan wahadatul wujudi, shi zan ɗauko maka yanzu. Amma yanzu kai wannan yaron da ka ɗauko, da zarar an ɗauko shi an kawo an ajiye shi a gabanka, kai kanka ka san kunya zaka ji kawai, saboda kai fajiri ne, fasiki ne, bari ka ɓata mutane ka ɗauko wannan zancen. Amma a ɗari ka wayan nan da ka faɗa ba a isa a buga misali da su ba, wasu 'yan iska ne shashashu. Sannan kuma mu dawo, in wayan nan 'yan iska sun cewa Shehu Ibrahim Allah, kai kaddara ma wani mutum ne gangarangan mutumi babba ya cewa Shehu Ibrahim Allah. Allah kafin a gaya wa Shehu Ibrahim Allah, annabawan Allah nawa aka gaya wa Allah? Annawa? Kawai dai illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Kawai dai akwai wani abu ne a cikin zuciyarka mummuna ga 'yan ɗarika. Annabi Isa an ce masa Allah, Uzairu an ce masa Allah, kai sai da Maryam an ce mata Allah, mace ma an ce mata Allah. Inda abin zai dame mu, inda Shehu Ibrahim ne ya ce a ce masa shi Allah ne a bauta masa, wannan shi ne za mu ce to yau ka kawo hujja misali kankarankan. Amma Allah cewa yayi wa Annabi Isa a anta qulta linnasi, shi ne fa adala na Ubangiji, ba kai irinka bane kawai mutumin banza fajiri, ba irinka bane. Shi Allah din adali ne. Da aka ce wa Annabi Isa Allah, Allah cewa yayi wai shi Allah fa tare da ya san da magana dan ya kafa hujja. Allah ya san cewa Annabi Isa bai faɗa ba, Uzairu bai faɗa ba, Masai da Maryam ba ta faɗa ba, amma saboda ya kafa wa duniya hujja yake cewa Annabi Isa a anta qulta linnasi Kai ka gaya wa mutane ittaki zuri wa ummi ilahin, kan surike ka kai da jatumarka alloli guda biyu. Ce subhanaka ya Allah, ban faɗi haka ba, sarki ya sarkaka a gare ka. In kultu kultu fa kada alimta, ta'lamu ma min nafsi ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. In na faɗa ai Allah kai kafi kowa sanin wannan zancen, ban faɗa ba ya Ubangiji. Yace bai faɗa ba, kuma Allah ya san bai faɗa ba. Shi Ibrahim da Allah ne ba zai yi masallaci ba yana sallah, inda shi Allah ne ba zai je aikin haji ba, inda shi Allah ne ba zai yi zakka ba, inda shi Allah ne ba zai yi sallah ba, ba zai karanta Qur'ani ba, ba zai yi komai ba. Inda shi Allah ne ba zai haifi 'ya'ya ba, ba zai yi aure ba. Komai kiyayyanka ga hotunansa barjak a aikin hajji, komai kiyayyanka ka san ga kaulaha ga masallacinsa. Masallaci kuma ba coci ba ne, ana sallah, ana zikiri. ‘Ya'yansa duk sunayen bayin Allah ne. Kai mafi yawan ‘ya'yansa ma annabi sunan annabi Muhammadu ne. Shi musulmi, babansa musulmi, ‘ya'yansa duk musulmai ga sunan. To mu dawo yanzu. Shi yasa mu in kuka ɗauko wani yaro da bai kai ai misali da shi ba a cikin ɗarika, mu in mun tashi za mu ɗauko muku misali, sai mu ɗauko muku da wanda shi ne Allahnku. Kan in yayi magana ka ji shuru. Yanzu magana da na faɗa wallahi bai isa ya fito ya yi min raddi ba, ko ya fito ya ce kariya na faɗa, ya zo mu haɗu ni da shi. Gashi nan Ibnu Qayyim shi ya kawo cewa Ibnu Taymiyya ya ga Lauhul Mahfuz. In na ɗauko ma al'uqudu durriya gashi nan an ce ma Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Karshe ma, ƙarshe dungurungun ma. Dan can nan abin da ya sa na ɗauko shi Ibnu Taymiyyah ne da bakinsa ya yi ikirari ya ga Lauhul Mahfuz. A nan kuma almajiransa suka ce Ibnu Taymiyyah ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbuban li aini basirati. Gashi nan a cikin al'uqudud durriya suka ce Ibnu Taymiyyah ya ga Allah. To amma a nan ce masa akai, amma a can shi ya faɗa cewa Ibnu Taymiyyah ya ce ya ga Lauhul Mahfuz da idonsa, har ya ga Allah ya rubuta a wannan shekara 600 da wani abu da aka haife shi, wannan yaƙin da za a yi su musulmai su za su yi nasara. Ya ce ya ga wannan rubutun ne Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. To yanzu kuma sai mu sake zuwa Majmu'ul Fatawa. Mun karanta mun maimaita, amma ba malamin da ya tunkaro ne har yau. Gashi na Ibnu Taymiyyah yana cewa mutum zai yi fana'i ya kai wani matsayin da zai ce anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Mutum ya ce akwai matsayin da zai ce ya kai ya kawo ya ce shi Allah ne. To ba in hakika ma abin da suka faɗa kenan ba. To ga Ibnu Taymiyyah ya tabbatar mana a cikin Majmu'ul Fatawa akwai matsayin da mutum zai kai ya ce shi Allah ne. Yayi wa kansa tasbihi ya ce subhani subhani, ko kuma ya ce ma fil jubbati illallah, ba wani abu a cikin alkibba na sai Allah. In ji Ibnu Taymiyyah. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin Al'ubudiyya. A Majmu'ul Fatawa ma ya maimaita, ya maimaita inda kasan noma, yayi yayi maimai, yayi yayi maimai, haka ya dinga maimaita, ya faɗa ya maimaita. To saboda haka malam a koma gida da abu a cikin gidanku. Sannan a cikin Majmu'ul Fatawa da har yanzu Ibnu Taymiyyah ce akwai mutumin lokacin da matsayin da zai kai ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, ya bar duk wajibat, ya bar duk fara'id, kuma bai laifi ba. Daidai ya ce hali ya shiga. Ibnu Taymiyyah ya ce akwai matsayin da mutum zai kai yayi zina, yayi cagiya, yayi fasikanci kowace iri, ya ce bai laifi ba. A ina? A cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin Al'ubudiyya. Saboda haka maganar nan na faɗa na maimaita, in akwai ɗan da aka haifa ya ce ba haka ake nufi ba, ban iya larabcin ba, ya zo ya gyara. Amma yau sama da shekara ba wanda ya tunkari wannan zancen. To saboda haka abin da muke magana shine in akwai adalci, abin da aka kuka tuhuman wani to ku tabbatar kudun ba ku da shi. Wannan shine adalci. Amma abin da kake tuhuman wani, kai kuma in ma fa Shehu Tijjani ne ya ce shi Allah, to kafin Shehu Tijjani ya faɗa din fa Ibnu Taymiyyah kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500 Ibnu Taymiyyah ya faɗi wannan cewa mutum zai iya cewa kansa Allah. Mutum zai iya ya sha giya, yayi zina, yayi luwadi, yayi caca, bai yi laifi ba.
Mutum zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, bai yi laifi ba. Shekara 500 kafin a haifi Shehu Tijjani ya faɗa. Ka shekara wajen 700 kafin a haifi Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. To wanne ne farko? In ma kun jingina wa wannan magana a Shehu Ibrahim kwashe wani wannan wai mu je taslimi jadali. Saboda haka malam, to ga aiki ya same ka. In ka haifu ka fito ga maganganun da na baka raddi. Wannan magana da kake magana cewa an ce wani shashasha ya fito bar shi bai, wannan inda zai dame mu da mabiya yau har yau har gobe, ba wanda yake da mabiyan da Shehu Ibrahim yake da shi a Nigeria har yau har gobe. Sannan kuma almajiransa sun fi kowa a nan ƙasar a Kur'ani, a sanin hadisi, a ibada, a bauta. Kuma gashi su ne limaman juma'a, su ne limaman salawatul hamsu. To in shi Allah ne, ya za mu karanta Kur'ani, ya za mu yi sallah, ya za ai shi sai dai a kirkiro mana wani ibadarsa ya ce to gashi ne saboda shi Allah ne, sai a kirkiro ibadarsa sai shi za mu je mu yi. Shi sallah yake, azumi yake, zakka yake, haji yake. Musalli kama kana nabiyyi musalliyan. Haka Shehu Ibrahim ya ce a cikin diwani sa. Nusalli kama kana nabiyyi musalliyan. Haka muke sallah kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke. Nasumu, haka muna azumi. Saboda haka kaga wa shahid abuna shi abin da ya tabbatar a bakinsa. Amma kai ka rubuto ka cikin mimbari, ka cika haɓa da gemu, kana karya, kana faɗin abin da baka da yakini, kana faɗin abin da ba haka ba, kawai dan baka son su. Shi kuma Allah ya ce in dai adalci ni za ka yi wa, ni za ka bautawa. Ya ce to wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wa za mu saya anan. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin